Nan zan zo, kwantar da hankalinka. To da ya tashi, Allah ya tashi rufa mana asiri da sai Muslim Muslim din, maimakon ana tunanin a zo a yi kamfen da shi, shi wanda da waɗannan Kiristoci da Inyamurai suka fito suna ta surutu da kan su ma nan gaba za su yi menene, Christian ticket. An gane ko? To cikin taimakon Allah kawai, shi wancan da aka ɗauko mataimakin shugaban ƙasan, shi mataimakin wannan mara lafiyan da a ɗauko don su haɗu da musulunci, sai an haɗa da musuluncin wannan da na wancan, sannan ibada musulunci guda mai kyau. Da a ɗauko shi ya zo, to shi ma 'yan jarida da suka jona mai kyamara, ashe shi har ya fi wancan rashin lafiya.
We are not coming into government to represent the Muslim or the Christian faith. The Sultan of Sokoto is eminently qualified to protect Muslim interests, and the current president is eminently qualified to defend Christian interests as well.
Duk wani musulmi da ya kaga ya zaɓi waɗannan mutanen, wallahi baya kishin kansa. In kaga musulmi ya zaɓi su, wallahi bai kishin musulunci. Yana fitowa, abin da ya ce bayan 'yan jarida sun mai tambayoyi, ya ce shi fa bai zo a matsayin mataimakin Tinubu don yi musulunci ko ya kare musulunci ko ya taimaki musulunci da musulmai ba. Mai taimakon musulmai ko musulunci shi da sarkin musulmi. Shi bai zo don wannan ba, ba kare addini ya zo yi ba. Jama'a, haka ya faɗa ko ba haka ba ne? Ya ce ba abin da ya zo yi ba kenan. To kaga ashe malamin da zai fito yi mana kamfen da za a yi Muslim Muslim, ko ɗan siyasa zai ce ai yanzu wannan ticket ne na musulmai, kaga yanzu ya kamata ya san cewa musulmai ba su da wani wakilci a cikin wannan tafiyar. Shi dai wancan dama gazawar shi ta sa aka nemi wani musulmi. Wannan musulmin da ya ɗauko ya ce ku tafi gurin sarkin musulmi, shi ba wakilin ku ba ne. Shi bai zo don yi Muslim Muslim ba. Ya ce ya ware wajen biliyan nawa ya gina coci ma da bai san adadinsu ba. Da haka shi bai zo don yi wa musulunci aiki da musulmai ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda ka ce baka zo don ka wakilce mu ba, ka tabbata ba za ka ga ƙuri'an mu ba wallahi. Ku gaya ma Kashin Shatima, tun da shi ba wakilin musulmai ba ne, wallahi musulmai ba za su zaɓe ka ba. Kashin Shatima yake ko? Wallahi mu ba za mu zaɓe ka ba, kuma ƙuri'ar ka, ƙuri'ar mu haramun ne wallahi mu dangwala maka. Ƙuri'ar mu za ta dangwala mu wanda yake son mu ne, da wanda ya yarda zai wakilce mu, da wanda ya yarda zai wakilci musulmai da musulunci. Amma tun da ba musulunci da musulmai za ka wakilta ba, wallahi da duk wanda za mu gaya masa ya ji, wallahi ba zai zaɓe ku ba. Wannan shine kuma abin da za mu ci gaba da yi. Ai yau zaɓen saura wajen wata 7, kuma muka fara tun yau, kuma daga nan har wata 7 abin da za mu ci gaba da yi kenan. Za mu zuba daga mu har da mu har ku. Wallahi daga da mu ko mu ko ku za mu gani daga nan har wata 7. Ai shi sa muka faro da wuri wallahi, saboda in ba a ji ba yau, za a ji gobe. In yau wannan bai ji ba, gobe zai ji na jibi. Ai dan haka mu fara da wuri. Wallahi Kashin Shatima, ƙuri'ar mu ba taka bace, ƙuri'ar musulmin arewa ba taka bace. Yawwa, da kai da wannan mara lafiyan, tunda ba wakilan musulunci ba ne ku, wallahi ba mu ba. Kuma wannan shine da'awar da za mu ci gaba da yi wa maza da mata a majalisanmu da makarantun da suke ƙarƙashinmu da duk inda mu samu damar yin magana. Tunda 'yan Najeriya ne mu,